Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce Moscow za ta ɗau wasu jerin matakan martani idan Amurka da ƙawayenta NATO suka amince Ukraine ta kai hari cikin Rasha da makamai masu cin dogon zango. Ma'aikatar tsaron Rasha na duba irin martanin da za ta mayar game da hasashen kai mata farmaki da makamai masu cin dogon zango. Rahotanni na cewa na'urori ko kuma na'urorin kare hare-haren saman Rasha sun kakkaɓo jiragen Ukraine marasa matuƙa 51 cikin dare. A cewar ma'aikatar tsaron Rasha da sanyin safiyar Lahadi, an kakkaɓo jirage marasa matuƙa 18 a yankin Tambov wanda ke da ratar kilomita 450 zuwa kudu maso gabashin Moscow, kamar yadda ma'aikatar tsaron ta wallafa a shafinta na Telegram. An kuma kakkaɓo wasu jirage masu matuƙa 16 a yankin kan iyakar Belgorod, sannan sauran kuma a yankunan Voronezh da Kursk a kudancin Rasha. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i da suka hada da ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i ta NASU da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i na Najeriya wato SSANU sun tsindima yajin aiki sakamakon rashin biyan albashin wata 4. Wata sanarwa da sakataren nasu Mr. Peter Adeyemi da shugaban SSANU Mr. Muhammad Ibrahim suka sanya wa hannu kuma aka aike wa dukkanin shugabannin ƙungiyar da ke jami'o'i, ta umarce su da su fara yajin aikin daga daren jiya Lahadi. Sanarwar ta ce an yanke wannan hukunci ne sakamakon dakatar da albashinsu na tsawon watanni 4, da kuwa da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan kashi 50 na albashin da aka dakatar, amma ma'aikatan sun ce babu wanda ya same su ya biya su ko da sisin kwabo. Ƙungiyar ta bayyana cewa ta gargaɗi gwamnati a lokuta daban-daban, amma ba a yi komai a kan batun nasu ba. Sai dai shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa reshen jihar Kano wato SSANU, wanda kuma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin nasu da SSANU reshen jami'ar Yusuf Maitama Sule, Kwamar Muhammad Jaji, domin jin matsayinsu game da wannan batu, inda ya shaida cewa za su gudanar da wani taro a ranar Litinin domin duba yiwuwar tafiyar yajin aikin, musamman kan irin matsalolin da suke fama da su a nan Kano. Kamar Jaji ya ce baya ga waɗannan haƙƙoƙi akwai batun ƙarin albashi da suka daɗe suna bi, amma har yanzu hakan su bata cimma ruwa ba. Kamar Muhammad Jaji ya ce shugabannin ƙungiyar suna yin dukkan mai yiwuwa na ganin cewa gwamnati ta biya su dukkanin haƙƙoƙinsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi watsi da ikirarin asusun bada lamuni na duniya IMF wanda ya ce ba shi da hannu a batun cire tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta yi. Ƙungiyar ta ce asusun bada lamuni da takwaransa wato Bankin Duniya su ne ummul aba'isin jefa 'yan Najeriya cikin halin matsin tattalin arziki da suke ciki, saboda irin wannan guragun shawarwari da suke baiwa gwamnatin tarayya ta fuskar tattalin arziki. A wani jawabi da ya fitar a jiya, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero ya roƙi asusun da Bankin Duniya da su ƙyale 'yan Najeriya su sarara. A 'yan kwanakin nan asusun ta bakin darakta mai kula da nahiyar Afirka Abebe Selassie ya nisanta kansa kan matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka da ake ganin sun ƙara jefa al'umma cikin maiwacin hali, inda ta ce sha'ani na cikin gida ne. Ana sa ran ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 za su fara samun kuɗin su kai tsaye daga asusun haɗaka na tarayya daga ƙarshen watan Nuwamba mai kamawa. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa Hakim Ambali shi ne ya bayyana haka a tattaunawarsa da jaridar Font a jiya Lahadi. Ambali ya ce dama batun zaɓen ƙananan hukumomi a wasu jihohi ne ya sanya aka ɗan jinkirta aiwatar da umarnin kotun koli wanda ya ce za a baiwa kowace ƙaramar hukuma kuɗinta kai tsaye, amma yanzu kusan an warware wannan matsala. Sai dai a hannu guda hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta shirya tsab domin bin diddigin yadda ƙananan hukumomin za su kashe kuɗaɗensu. Shugaban hukumar Ola Olukoyede ne ya bayyana haka a tattaunawarsa da mujallar da hukumar ke bugawa, inda ya ce EFCC ta ƙara faɗaɗa ayyukanta tare da baza jami'anta domin wannan aiki. Olukayode ya ce za su kama tare da gurfanar da duk wani shugaban ƙaramar hukuma da aka zarga da almundahana. Wata ƙungiyar tsagerin Neja Delta ta yi barazanar rufe cibiyoyin haƙan man fetur a yankin. Tsagerin sun ce za su kai har-haren ne idan har shugaba Bola Ahmed Tinubu bai taka ministan Abuja Nyesom Wike birki ba kan irin kalaman raini da yake yi wa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara. Cikin wata sanarwa da kakakin tsagerun Justin Alabra ya fitar, ƙungiyar ta bayyana takaicin kan yadda ta ce ministan Abuja Nyesom Wike yake ƙoƙarin amfani da wani alkali wanda yake na hannun damansa ne domin dakatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar. Kungiyar ta ce a shirye take ta rufe cibiyoyin haƙar man fetur muddin wani alkali a Abuja ya dakatar da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke tura ƙananan hukumomin domin sauke nauyin da ke kansu.
Jam'iyyar ADC ta ce sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka gabatar, wanda jam'iyyar NNPP mai mulki ta lashe dukkanin ƙananan hukumomi 44 da kansuloli 484, alamu ne har yanzu mutane ba su yi karatun ta nutsu ba. Jam'iyyar takarar gwamnan Kano a zaɓen shekara ta 2023, Malam Ibrahim Khalil ne ya bayyana haka a Lahadin nan. Malam Khalil ya ce ko da yake ba wani sabon abu gwamnatin ta zo da shi ba, amma hakan na nuna cewa har yanzu demokuraɗiyya na da naƙasa a Najeriya. Malam Khalil ya ce sama da shekaru 20 gwamnoni ke irin wannan a zaɓen ƙananan hukumomi, inda jam'iyyar da ke mulki kan lashe dukkanin kujerun da aka yi takara a kansu, kuma har yanzu ba abin da ya canja. Tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC a zaɓen shekara ta 2023, Malam Ibrahim Khalil, ya ce martani game da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin jihar nan da jam'iyyar NNPP ta lashe. Akalla mutane bakwai ne suka mutu, wasu da dama kuma suka samu raunuka bayan wani gini ya rushe a Sabon Lube da ke Abuja. Hukumar bada agajin gaggawa ta birnin tarayyar PEM ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce ginin ya rushe ne da ƙarfe 6 na yammacin Asabar, kuma har yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Wani faifan bidiyo da aka yada shafukan sada zumunta an ga yadda jami'ai ke ƙoƙarin ceto mutane daga ƙarƙashin baraguzin ginin da hannunsu kafin zuwan hukumar agajin gaggawa washe gari. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa dama ginin na cikin waɗanda aka yi wa alamar rushewa saboda an gina shi ba da izinin hukuma ba, kuma sanin hakan ne ya sanya ainihin masu gidan suka tashi suka bar shi babu kowa, inda 'yan kama wuri zauna suka maye gurbin su. Dai mazauna yankin sun zargi masu rushe ginin da fara cin kasansa, abin da ya janyo saman ya yi wa kansa nauyi. Wata majiya ta shaida wa jaridar cewa mutanen da suka rasu ka iya kaiwa mutum 15, duba da yawan mutanen da ke gidan lokacin da abin ya faru.